Bane mu musulmi ba taɓa yi ba. Ba za a fara kan 'yan ɗariƙa ba, ashe da kafiran ne su ma da ba zai ana ƙoƙarin liƙa musu abinci suna a'a ba zai yi ba. Dole ba zai yi ka musu hukunci da kafirci ba, musamman suna kalman shahada. In ka ce hailalan, na ji kwanan baya na ga wani a social media yana faɗi wai babu masu kare tauhidi da masu kare sunna kamar irin wannan mutane, in ji shi. Sai yake cewa ba kamar masu zikiri suna hailala, suna dukan ƙirji suna hailala, wai hailalan suna yi a fatar baki ba. Na ce to in dai masu hailala na mushrikai ne, ya kamata ce Abu Jahli ma babban zakiru ne a Makka. Sahabbai su Abubakar ko suna ƙoƙarin hana shi shirka da dukan ƙirjin nan yana zikiri. Su ko sahabbai suna ƙoƙarin daidaita shi kan sunna, ya daina zikiri, ba haka ba ne, a zuci kawai ake itikadi, haka ne. Abinda annabi ya nema a Makka fa shine zakiran nan suke yau. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, kafa ɗaya ma ya ce su faɗa ya lamunce musu aljanna. Zakiru ya faɗa ba iyaka kuma ya zama mushriki, ai ba zai yi ba. Wannan ya kamata a gyara. Faduhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها؟
A'ayunun yubsiruna biha.
أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanun yasma'una biha? Qul ud'u shuraka'akum summa kiduni fala tunzirun. Allah yake tambaya, wato tun suna da'awan allantaka sai aka jera su da waɗanda suke bautawa su kafiran, sai ya zama kafiran ma sun fi su, don kafiran suna iya kwatan kansu in za a halaka su, suna iya guduwa, gumaka ko ba su iya guduwa ba. To yanzu sun kasa kasau, ya zama ma alahum arjulun, shin suna da kafafuwa ne yamshuna biha da za su iya tafiya da kafafuwan in an biyo su a guje za a halaka su? Am lahum aidin yabdishuna biha, ko suna da hannayen da su iya danka in maki ya kawo musu hari suna iya kama shi su rubta masa? Am lahum a'yunun yubsiruna, ko suna da idan da su iya ganin masifa in ta tinkaro su guje mata? Am lahum azanun yasma'una, ko suna da kunnen da in sun ji gargaɗi wani masifa zai faru su gudu su tsira, suna da shi? Ashe sun gaza ma wanda ba zai iya kwatan kansa in an zo halaka shi, ta zai ka tsammaci zai ƙwace ka? Kai fa kake kwatansa. A nan wurin an taɓa samu wani cikin sahabbai yana ba da labari, yana gode wa Allah cikin nimar Allah bayan ya musulunta. Ya ce wata rana da yake suna da babban gunki a Ka'aba, suna da shi a gida na ƙabilu na family, in mutum zai tafiya kuma tun da na gidan ƙato ne, na barantana na Ka'aban kuma ya fi shi girma, ba zai ɗauku cikin kaya ba. To in za a bauta masa wanne za a samu? Sai je kwafi gunkin nasa na gida, ya yi ɗan ƙaraminsa wanda zai zama portable, za a iya ɗauka, ya yi shi da wato sai ya daddaka ko na dabino ko wani abu, ya yi shi ɗan ƙarami, sai ya sa cikin kayan, lokacin bauta ya sai ya fitar da shi, sai ya bauta masa. To sai dai daidai sak wannan gunkin na gida amma na dabino. Bayan ya cire ƙwayan dabino, ya niƙa dabino ya zama tuwo, sai ya yi gunki da wannan tuwon dabino ya sa cikin kaya. Ana nan ana nan, tafiya ta yi nisa, sai fara jin yunwa. Tun yana da ɗan guzurinsa yana ci yana ci har guzuri ya ƙare, sauran Allahnsa kawai ya rage. Kuma aka yi sa Allah nasa da dabino aka yi shi. To da yana jin yunwa, abinci ya ƙare, tun yana jin kunya, ka san yunwa ba ta da kunya, sai ya fito da wannan gunki ya ajiye shi. Ya ce da Allah, yana magana da gunki, ce ka yi haƙuri, zan ɗauki bashin hannunka ɗaya da Allah, in mun je can na nemi wani dabino in daka in maida ma. Sai ya ɓalla hannu ɗaya sai ya ci, da niyyar in an je bashi Zai nemi wani dabino ya daka ya maida mar hannun shi. Kaga am alahum arjulun am lahum aydin am lahum azanun ko ayunun am lahum azanun. Za mu bi gaɓoɓin nan ɗaya bayan ɗaya kaga yadda ya musu. Shikenan ya ɓalla hannu ya ci. Ba a yi so ba, zango ya ƙara nisa kuma abinci ya ƙare, ƙaje ce ya fito da shi, to Allah sake ranta mun na hagu. Sai ɓalle hannu hagu shi ma ya ci. Da aka ƙara nisan yunwa da mai sai ɓalle kafar dama. Aka ƙara nisan yunwa ya dame shi ya zaga ya ɓalle kafar hagu. Ƙarshe dai ɓalle kai, ƙarshe ya cinye gunkin nan gaba ɗaya. Ya zama gunkin ya yi fana'i a cikinsa. To a nan da ya cinye shi, da ya iso sai ya rasa wa zai biya. Tun yana mai yaran ci hannunsa ne akan zai biya shi ko? Yaran ci ɗaya hannu, yanzu ba ma gunkin in ya tashi biya wa zai biya kenan. Kaga daga nan sai ya gane cewa lallai shine yanzu lokacin da Allah musu ni'imar musulunci yake dariyan wannan wauta da ya yi na yin gunki na abinci, wanda hatta kafafuwa da Qur'ani ya faɗa anan amlahu alamu arjulun yamshuna biya amlahu aidi yamshuna biya amlahu aini sai Allah ma zan yaso ne biya. Yana kallo aka cire kafan bai hana ba shi gunki, yana kallo aka cire hannun, yana kallo aka cire kai aka cinye shi ba abin da yayi wa kansa. Kul ka ga musu ya Rasulullahi udu shurakaakum, tunda kuna ban tsoro da gumakanku, yadda kafiran dan uwana annabi Hudu suke ce masa inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in, yace musu ala inni ushidu la washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an summa tunziruni. To ni ma qul shurakaakum summa kiduni fala tunziruni. Yadda dan uwana annabi Hudu yake cewa mutanensa ku tara gumakan naku da kuke cewa wai gumaka suka jefe ni, shi yasa nake wannan sururi. To ku taro gumakan naku, ku haɗa duk kaidin da za ku mun da tsabi na gunki, kar ku ɗaga mun kafa, kar ku wato kar ku bani jinkiri ko na sakan ɗaya. Fala tunziri. Shi an zalla sai nake gaya mun su ma sun maki duni fala tunziri, ku mun duk kaidin da kuka iya, kar ku ce za ku mun jinkiri.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna wali Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Inna wali, abin da za ban jin tsaro, yadda dan uwana annabi da yace ala inni ushidu la washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fa kijan inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbati illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. To ni ma haka inna wali Allahu alladhi nazzala alkitab, majibincin lamarina wato ba wani bane banda Allah da ya saukar da yake sassaukar da wannan alqur'ani, dan har lokacin alqur'ani na ci gaba da sauka. Wa huwa yatawalla salihina, kuma shine majibincin duka wani bawa na gari. Imam Bukhari ya rawaito cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam inna ala bani fulanin laysu li bi awliya inna waliya Allah wa huwa waliyus salihin aw kama qala ma za ma'ana cewa ni na barranta gabanin wani wala'i na kowa da kowa, na duk wani wanda ma ke ganin ko zai kawo mun ɗauki ko na abu, na koma wa Allah, Allah ne majibincin lamari na gaba ɗaya, don shi ke jibinta lamarin bayan Allah sa.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansuruna. Allah ya sake maimaita wannan jumla dan ya nuna gazawa irin na gumaka, cewa waɗanda kuke kira ɗin nan koma bayan Allah kuna bauta musu, ku ce su ne allolinku, la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimakon ku ba, kai wala anfusahum yansuruna, ba za su iya taimakon kansu ba ma. Shine ayoyin ƙarshen suratul hajji, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la idan la tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa yazluqu zubabu shay'an la yastaqizu minhu law fa talibu wal matlubu ma qadarullah haqqa qadari inna Allaha laqawiyyun aziz. Cewa Allah ya buga wani misali, jama'a duk mutane kowa ya saurara, masu bauta wanda kuke bauta na gumaka nan kuma masu bauta gumaka daidai da ƙuda Lan yakhluqu zubaba, daidai da kuda ba za su iya yi ba. Yanzu misali wani yana cewa ai an kawo robotics, an kawo artificial intelligence, ana irin waɗannan. To ya zai tafi da maganan taɗuran lan yakhluqu zubaban? Yanzu ana yin mashin wanda yake a robotic ne, kuma ana iya mutum mutumi na roba yana gadin wani. Yanzu akwai a cikin sarakunan Middle East nan.